Na farko akwai hadisi da malam nasa ya karanta shi Biharul Anwar, a cikin Biharul Anwar wanda yake cewa inna Allah ta'ala lamma arada an yakhluqa nafsahu, an Abi Hurairah, wanda aka samu daga Abi Hurairah ce inna Allah lamma arada an yakhluqa nafsahu khalaqa al-kaila fa ajraha hatta araqat thumma khalaqa nafsahu min zalika al-iraq. Cewa Allah lokacin da ya tashi halittar kanshi, to sai ya halicci wani doki, sai ya sa dokin yayi gudu, dokin sai da ya gumi, sai ya ɗebi gumin sai ya halicci kanshi. Na farko dole Allah dai a nan sai ya zama biyu, saboda akwai farko wancan wanda ya dokin, wanda can ya yi dokin nan dai tukun, da ya dokin sai ya zo ya halicci dokin, ya halicci kanshi da wannan gumin dokin. Da haka wannan hadisin za mu gano wace aya ya fassara. Ni na dai san wanda ya karyata. Qul huwallahu.
Qul huwallahu ahad.
Allah ɗaya ne.
Allahu samad.
Shine ya karyata wannan. Kuma a misalta Allah da wani gumi ko wani abu ya ce laisa kamislihi.
Laisa kamislihi shay.
Shi Allah ba a kwatanta shi da komi. Allahu khaliqu kulli.
Allahu khaliqu kulli shay.
Allah shi ya komi da komi. Har dokin. Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in. Fasa fama gamada.
Na'am.
Ɗaya kenan. Hadisi na biyu sai hadisin nan na Abi Nu'aym na cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4000. Shi wancan hadisin ban bada na Biharul Anwar, ban bada wuri ba. Ya kamata duk hadisin da zan faɗi in faɗi inda za a same shi, ko ba haka ba? Na Biharul Anwar wanda Abi Hurairah ruwaito, zaka same shi a cikin bracket lamba 22 da 217. Sannan sai wannan wanda aka ce manzon Allah ya tafi tare da sahabbai, wannan na Sahihul Bukhari kenan, wanda ya je wani wuri ya bar sahabbai wani wuri, ya je gidan wata mata, aka kai shi gidan wata mata aka kawo, ko a karanta lafazin hadisin.
A bashi ya bada ansa hadisin da hadisi guda Hadisi guda in aka yi ya bada ansa.
Na farkon? To shi kenan yayi.
Haka ne kawai.
Ƙwarai kuwa.
Na gode malam da ya kawo wannan hadisin da kyau. Amma inda malam ya bi maganganun da nake masa, in an ci malama ya kawo hadisin nan ba zai kawo shi ba.
Haka dole in kawo shi.
Domin abin da ake magana a nan shi, yanzu ga malam ya kawo wannan hadisin. Wal'ala inda zan iya ƙoƙarin in tambayi malam mai malaman hadisi suka ce game da wannan hadisin, mai malam zai ce?
To sun karyata shi kenan.
A'a.
In sun karyata shi mun yi ittifaki. Ai yanzu ni na kawo hadisin, shin hadisin nan gaskiya ne ko ƙarya? In ka ce ƙarya ne, mun fara karyatawa sai mu wuce gaba a ɗauko wani. Ha? Ina wani wahala. Abinda ba wuya kawai.
Akram kallahu.
Na'am.
A baya wal'an na faɗo ta magana, malam bai fahimci maganan ba.
Na fahimce ta ba.
Cewa shine babu malamin da ya ce in a samu hadisi ya saba ma ƙarar zahirin aya a ɗauki hadisin. Ai na faɗi wannan magana.
Na'am.
Na faɗi wannan magana.
Na'am.
To, tunda na faɗi wannan magana, kuma na ce ba dukkan hadisan nan ne suke maganganun annabi ba. Kuma na ce idan waɗannan hadisan suka zo, kana da ma'aunai, akwai ma'auni na istilahi, akwai ma'auni zahiri na alƙur'ani.
Na'am. Kana da ikon kenan, ina afwan, kana da ikon in ka ga hadisi kenan ka tsaya ka auna, ka ga dama ka yadda, ka ga dama ka karyata. To ita aya fa?
Ina akram kallah.
Na'am, cika.
Ayi haƙuri, akram kallah, ayi haƙuri.
Ba
Na farko, wannan hadisin da malam ya kawo shi, wannan gabaki ɗaya hadisi ne na ashabul mushabbaha wanda suka kawo shi tun a farkon ƙarin na wajen shida da wani abu, ƙarin na wajen shekara 6 da wani abu, 600 da wani abu, saboda su siffanta Allah da su irin siffofi na mushabbaha. Malamai suka taɓa kan cewa wannan hadisin da malam ya kawo shi gaba ɗayan shi bai da ma'ana, ba inda yake face saɓawa Allah da ba Allah siffofin da bai kamata ya basu ba.
Alhamdulillah.
To kaga yanzu a nan misali, malam ba zai kafa wannan hujja a matsayin cewa hadisi gaba ɗayansu ba daidai bane, saboda wannan ya ga wannan hadisin. Sannan idan akwai hadisai kamar guda 5,000, bai yiwa cikin 5,000 ɗin dan na samu ƙwaya ko da 1,000 na samu in ci dukkaninsu ba daidai ba gaskiya bane. So in ne haka na saba tsarin da Allah kansa yake bi cikin Alƙur'ani wajen magana da mutane.
Kenan yanzu dai shi wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya ne?
A'a, Akan kala wannan hadisin na ga maka lokacin da ya faru.
Eh, ƙarya ne.
Na ga maka cewa an ci gaba ɗaya malamai sun baka cewa wannan hadisin ƙirƙiro shi ne aka yi don asba Allah sufaye.
Ƙarya ne.
Dan ba Allah sufaye.
Ƙarya ne.
Ba gaskiya bane.
Ai yanzu fara za mu yi. Shi wannan hadisin ƙarya ne ko gaskiya? Ka ce mun ƙarya ne sai mu ci gaba. Adalci kenan.
Barka da akan kala. A nan ba magana in na ce maka misali. So ina magana nan ina jin kamar da Hausawa. Idan aka ce abu ba gaskiya bane, kenan me yamin shi?
Ƙarya ne to alhamdulillah. Shikenan.